Mutane na mini kallon karuwa, cewar Rahama Sa'idu. Rabuwar Bilal Billa da Armani ya ja cece kuce a TikTok. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine Rahama Sa'idu a wani hirar live video da aka gudanar na manema labaru tsakaninta da wata sista ɗin Rahama Sadau. An yi wa Rahama Sa'idun tambaya kan cewa mene abubuwan da suke ɓata mata rai a social media, irin zargin da mutane suke mata haka kawai ba gaira ba dalili. Inda ta bada ansan da cewa mutane suna mata zargin tana yin karuwanci, a wannan karuwancin take samun kuɗi. Lalle wannan abin da ya faru ya tayar da hankula, ganin yadda mutane da dama ke bayyana mabambantan ra'ayoyi game da wannan hira da aka gudanar tsakanin Rahama Sadau Sista da kuma Rahama Sa'idu. To dai wannan hira sai dai kun gane wa idonku yanayin halin da Rahama Sa'idu ta tsinci kanta, ganin yadda mutane ke mata irin wannan mummunan zato. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
So what do people get completely wrong about you?
I'm a commercial sex worker. Yeah. Abinda mutane suke cewa kenan. Da na samu kuɗi, that's the source of my money, this, this, this and that. Ah, God.
So they think they like 100% think that you're
100%. Go to my comment section. You will see. What's my comment section?
That is sick.
Because, like, most especially lokacin da aka bani mota. Ai, kaza ta yi ta yi. Kaza ta yi.
Oh, inna lillahi.
Yes.
I remember that time. So much negative comments.
Kaza ta yi, kaza ta yi. And let me be sincere with you. Wallahi, wanda ya saya mota, I've never seen him. Once. Ban taɓa ganin shi ba. Muna dai waya ne kawai. Waya kawai muke yi. Kawai, "Hello Rama, ina son in sai takalma." And me, I value my business.
Yeah, of course.
So, idan mutum zai siya abu a wurina, ko ya kankantar sa yake, like, ina iya duka masa. I'm a Yoruba, so na san yadda business yake.
Ba kya raina abu.
Ba na rainawa.
Did school feel like a safe place for you? How was it like?
No, yes.
Okay.
If I could remember, my only dream is to become a nurse.
Okay.
That's it. I want to become a professional nurse.
Nice.
Like that time in secondary school, I think in my class, maybe two or three of us want to become a nurse. That's all, medical line. So my parents, like my siblings, sorry, was like, "I can't do it." But my dad, you understand, you know, the Yes.
He's all for it.
And he can spend, I think he can spend everything, everything he has Yes, to support me.
to support you.
So I feel like, ah, God. Do you know how it feels when they expel someone from school? Do you know?
No. Was it really because of that singing video?
Yeah. No. No. Ta sa fa na kori ƙanina a wurina ba. My immediate brother. Ta ce ta sa na kore shi. The same thing akan man ɗin nan da nake magana. Lokacin da ya rabu da ni ɗin nan da ya daina mun magana, na zo na yi ta damuwa, menene cause, me yasa ya daina zuwa wurina? Kin san me ta ce mun? Wai ai wannan ƙanin nawa, saboda ni na jawo ƙanina suna wurina duka. Duka suna wurina. She was like, ai ƙanina was problem ɗin da yasa ya daina zuwa. Ciwon ƙanina yana roƙon shi kuɗi. I swear. Ƙanina yana roƙon shi. Ai, na ce, he? Ai ba zan iya bacci ba ranar. Na kira mama ƙarfe 2 na dare ina kuka. Oh, in ɗanki zai raba ni da wanda nake so, kaza kaza. Ta ce in ce ya dawo gida. Mama na ta ce in yi bincike. Investigate first. Kafin in taking action. Na ce ƙawata ce ba za ta mun ƙarya ba.
Kash.
Na kore shi ya koma gida. Daga baya wannan da muka dawo saurayi na yake gaya min. Ai, na ce mai to, kai ka gaya min dalilin da yasa ka daina wannan ɗina da. Ya ce min ai su suka sa shi a gaba. Na ce to ga abin da suka ce min. Ya ce wallahi shi bai taɓa haka nan ba da ƙanina.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rabuwar Bilal Bila da Armani ya ja cece kuce a TikTok. Rabuwar ta waɗannan masoya guda biyu dai ya zo ne tun bayan da aka fara ganin Armani ta daina harka da Bilal Bilan, wato sun daina yin bidiyoyi tare. To daga nan ne fa aka ga Armani ta canza sheƙa, inda ta koma gurin su G-Fresh da su Ngulde da sauran 'yan TikTok ɗin. To wanda hakan ne fa ya saka mutane da dama suka fara zargin cewa da walakin goro a miya, saboda irin waɗannan abubuwa da suka faru, dole ruwa baya tsami banza. To wanda daga bisani ne fa har ta kai ta kawo, saboda tambayoyi sun fara yin yawa akan rabuwar Armani da Bilal Bila ne ya jawo Bilal Bilan ya shiga wani faifan live bidiyo inda yi bayani dalla-dalla game da wannan cakwakiya da ta faru tsakaninsa da tsohuwar masoyiyar tasa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Tun da muka fara soyayya da shi, ban taɓa zuwa Hisba ba akan ɗa namiji na je Hisba, kaga abun farko kenan. Duk inda zan je dole sai na je da face mask. Ba duk inda na shiga sai an zage ni, a kafe hoto na anan, wannan ya tsine min, wannan ya yabe ni.
Gaskiya ne. Za ki ta ganin rayuwa gaskiya
Wannan ya ce ni kaza, wannan ya ce kaza, me ka wannan ba so bane.
Ai mu mata muna ganin abu iri-iri.
Gaskiya so ne ya
Mutunci na ni babu yanzu, duk wanda zai ce min ina, wallahi babu shi. Babu shi, babu mutunci kwata kwata, mutunci ya riga ya zube. Akan me?
Allah sarki.
Akan da namiji, ba wai mijina ba fa, wai saurayi na. Amma wai har zaka buɗe baki ka fito wai social media ka tashi ka ce wai kai.
Ki ma daina tunanin abin, ki manta shi.
Kalli fa yana dan Allah da wallahi da kin sani a da sai kin kalli fa yanda na rame jikina fa, kalli yanda ya zama saboda tunanin ya min yawa. Ina so in san wannan ni ce ko ba ni bace ba.
Me yasa zaki na ruwa
Ke ne ba abin da ya faru.
Kawai tunani tunani, yarinya ta fa ni karama sosai, amma tunani ya min yawa. Kawai na rame na zama wallahi ina bidiyo da mahaifiyata har kuka take yi.
Ki daina tunanin komai, ke karama kar ki je ki sa kanki ciwo. Allah sarki.
Har kuka take uwata in muna magana da ita.
Dai abin da nake so
Ki daina kuka, don't cry, kake kuka kin ja mani.
ki daina
Allah sarki.
Kin gane? Kin san kina samara kina biki wannan abu, kin gane? Saboda me? Saboda ita rayuwa da kike kallo da kaddarar shi a rayuwa. Akwai ɗan abin da zai zo shigo maka cikin rayuwarka ya ɓata maka.
Kai. Rayuwa. Amma ni stop crying da Allah. An ta sani.
Ba ma tare da Amani. Kusan wata 3, ina tunanin wata 3. So, da dai ban so ne magana akan da abin da yake faruwa tsakanina da Amani ba, kana ji ba. So amma tun da kusan dai tambayar nan ta zo min kai tsaye, a taƙaice kawai, like ba ma tare da Amani kusan wata 3, ina tunanin wata 3, saboda wasu 'yan dalilai da bai ma dai kamata in faɗe su a nan ba, amma kawai zan ɗan faɗa kaɗan daga ciki wayanda ba zan faɗa ba kuma zan wuce su. Hasali dai zan ce kusan kowa ya san ni da Amani since like cikin azumi haka, akan abin da ya faru har muka je Hisba. Na wani tsohon bidiyo ne ma da aka fito da shi har muka je Hisba. So bayan haka mun ɗan fara dating sama sama, duk da kusan kowa bai san haɗuwan mu da ita ba, ba san ya muka haɗu ba, ba san wani irin zama muke ba. Wasu suke tunanin kamar ko na kama gida na je na ajiye ta da sauransu. So duk ba haka bane ba. Duk abin da ya faru tsakanina da Amani, kusan tun bidiyon dai da kuke ta gani, zan ce muku kusan duka a gidansu ne har wani abu ya zo ya faru a Hisba. Kuma mun rabu da Amani dalilin akwai irin abubuwan da kamar take ni irin tsari na daban, saboda kusan duk wanda ya santa a social media zan ce ya santa dalili na. To akwai laifin da za ta je ta yi ko wani shirme ko wani abu dai da bai kamata ba a social media, wanda in an tashi yin magana a kai ba ita za a yi wa magana ba ko wani nata Bilal za a ce ai Bilal ne ya ɗauko ta ya kawo ta social media, ta lallace ta zama wani abu daban. Kawai a taƙaice na nuna mata ga hanyar da nake so ta bi, ta ce ta wannan hanyar bai mata ba, nan za ta yi. To kuma ka san baya wa mutum tilas tunda ba kai ka haifi mutum ba, sai ka bar mutum ya hanyar da yake so, kai ma kai hanyar shi. Dan ko ina ga yaushe ne last week ta ƙara min magana akan Ita fa yanzu tana so ta bi hanyoyin da nake so ta bi, saboda duk za ku ga tana bidiyoyi da wasu yara, wasu ma wanda ba su kai ba da sauransu. To ni duk ina gani da a social media, amma bai dame ni ba, kuma ban taɓa fitowa na yi magana a kai ba. Wannan shi ne. Na gaya mata tafi nan, ta ce ita nan za ta yi. To kuma kaga da ta ɓata min stardom ina kusan shekaru nawa ina gina, lokaci ɗaya ta zo ta ɓata min. Gwanda ka haƙura da duk irin son da nake mata, na haƙura da ita, ta tafi take abin da bai kamata ba. So wannan shine abin da ya raba ni da Amani. Kuma still tana so mu dawo dating, amma na ƙara gaya mata ga abin da nake so: ta daina posting kaza, ta dai unfollowing kowa a page ɗinta, ta ce ta yi gane dai da sauransu.
Kai yanzu dai Ma'ana yanzu Amani idan ta daina duk wasu abubuwa.
A taƙaice A taƙaice, bari in gaya muku wani abu da ku sani ba. Ka san daga Allah babu wani ko? Ban taɓa ganin like na ji a jikina ina son auren mace ba a social media in ba ita ba. Ban taɓa ba a rayuwata. Duk.